الرحمن الرحيم. إن الحمد لله والشكر لله والثناء على الله، فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، muna masu jaddada godiya ga Allah madaukakin sarki wanda ya haɗa mu a wannan masallacin mai albarka, masallacin Ahmad ibn Hanbal, a nan ƙasar Nijar, kuma a nan jihar Diffa, a cikin garin Difa. Ba don komai ba don saboda gabatar da karatunmu na Riyadus Salihin wanda muka saba gabatarwa dukkan sati ranar Asabar. Yau 20 ne ga watan Safar, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina shekara 1446. Kuma haka yau 24 ga watan 8, kuma haka shekara 2024 miladiyan haifuwa Isa alaihi salatu wassalam, in saha, idan ya tabbata. Har yanzu muna cikin babin da yake magana al'amru bil ma'rufi wa nahyi anil munkari. A cikin wannan babi har yanzu muke, wanda wannan ya kai darasin mu kusan na huɗu cikin wannan babi mai albarka. Wannan kenan ita ce babi ta 23 daidai. Kuma cikin wannan littafi mai albarka, wannan ita ce darasinmu ta 79 daidai. Kuma haka lamba hadisin da za mu tashi ita ce hadisi ta 184 za mu tashi. Idan cikin wannan babi ne na al'amru bil ma'rufi wa nahyi anil munkari, za mu tashi kenan hadisi ta 11 a cikin babi ne. Kenan wannan lissafin in babi ne zai kasance hadisi na 11 ne. Idan daga farko ne shine wanda muka ambata, hadisi na 194. Alhadisul alhadi ashara, an Abi Sa'idin al-Khudri radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أفضل الجهاد كلمة عدل عند سلطان جائر. رواه أبو داود وترمذي وقال حديث حسن. Hadisi ne wanda yake ingantacce, haka malamai suke jawabi a kansa. Amma a game da ingancin hadisin, da malamai da dama suka ce wannan hadisin bai tabbata ba daga zuwa ga ma'aiki alaihi salatu wassalam. Ma'ana a ta wannan ɓangaren, a ta wannan isnadin, hadisin da'ifi ne. Amma akwai waɗansu isnadi da wanda suke ƙarfafa wannan, suka hadu da wannan din suka zama hadisin sahihi ne. Kenan a taƙaice saƙon da hadisin yake bayarwa ya tabbata. Wannan shine abin da muke son mu nuna. Me yasa akan magana mafi inganci sahihi ne sai muka bayyana? Amana ce ta ilimi. Idan akwai magana akan sa kai jawabi cewa akwai magana a kansa, amma magana mafi inganci shine akwai waɗansu hadisai da suka ƙarfafa wannan, ya zama sahihi kenan. An Abi Sa'id, an samo daga baban Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, Allah madaukakin sarki ya kara masa yadda, anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, daga ma'aiki alaihi salatu wassalam, kala, yana cewa: afdalul jihadi, mafificin jihadi, mafi kyawun jihadi, kalimatu adilin, shine gayin kalima ta adalci, inda sultanin ja'ir, a wajen sarki azzalimi. Mana fadan gaskiya ka gayawa waɗanda mai mulki, mana sarki wanda yake azzalimi, ka gaya mai gaskiya. Wannan ita ce jihadi mafi mana falala, mafi kyau, mafi maɗaukaki, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan gundarin hadisin kenan. Kamar yadda muka hada, wannan hadisin Abu Dawud ya ruwaito shi a cikin littafinsa, ya ambace sa a lamban hadisin 4344. Kuma haka Imam Tirmidhi ya ambaci wannan hadisin cikin jami'insa, cikin littafin jerin hadisi 2174. Kuma haka Imam Ibn Majah ya ambace shi a cikin hadisi 4011. A taƙaice da hadisi ne wanda yana da hanyoyi da dama, kuma malamai da dama sun ruwaito shi. Sai mu koma farkon hadisin. Muka ce Abi Sa'id. Wane ne Abi Sa'id?
Abi Sa'id shine ɗaya daga cikin sahabbai na ma'aiki alaihi salatu wassalam. Malamai suke cewa sunansa na gaskiya shine Sa'ad bunu Malik bunu Shaiban bunu Ubayd bunu Sa'alaba. Wannan shine sunansa na gaskiya. Na daga cikin ƙananan sahabbai ne, don saboda akwai yaƙin da za a tafi na uku Uhudu, lokacin shekaransa 13 ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa ba za a tafi da shi ba, aka bar shi aka tafi. Ma'ana mutum ne, sahabi ne cikin ƙananan sahabbai, amma Imam Zahabi da ya zo yake magana a kansa, yake imam ne wanda yake mujahid, yake kuma mufti ne mai bayar da fatawa a garin Madina a cikin sahabbai. Don saboda haka ne ma malamai da dama sun ruwaito a cikin tabi'ai, kuma haka cikin sahabbai ma akwai waɗanda suka karɓi hadisi a wajensa. Mutum ne mai daraja, mutum ne mai falala ƙwarai da gaske. Wannan sahabin yana da matsayi da daraja da ɗaukaka a wajen Allah madaukakin sarki. Malamai suke cewa babu wani sahabi da wanda ya rasu, rasuwansa al'arshin Allah ta girgiza sai wannan sahabin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ihtazza arshur rahman, arshin Allah madaukakin sarki ya girgiza game da mutuwan Sa'ad bin, wannan da muka faɗa yanzu, Sa'ad bin Malik. Dan saboda haka sahabi ne mai daraja, sahabi ne wanda yake cikin manya-manyan sahabbai, amma a shekaru yana cikin ƙananan sahabbai ne. Kuma haka ya rasu a garin Madina, an binne shi a garin Madina, makwantai da ake cewa Baki Baki. Wannan a takaicen takaitawa kenan. Shi ya ruwaito daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa afdalul jihad, mafificin jihadi shine gayin kaliman gaskiya a wajen shugaba wanda yake azzalimi ne. Malamai suke cewa shugabanni sun rabu kashi biyu. Akwai shugaba wanda yake abu na adali ne, akwai shugaba wanda kuma yake mi azzalimi ne. Ta waɗannan shugabannin kowanne yana da shi mai adalci, yana da wanda abokai guda biyu. Shi kuma haka wanda yake azzalimi shi ma yana da abokai guda biyu. Mai adalci abokansa guda biyu shine akwai abokinsa wanda yake umartansa da daidai. Duk lokacin da ya ba daidai ba ya ce, "A'a, ranka ya daidai, abu kaza da kai ya saba wa dokan shari'a, ya saba wa Allah, yin hakan ba zai zama maka alkhairi ba. Yin hakan cuta ne ga talakawa ko kuma al'umma bayin Allah madaukakin sarki." Akwai shugaba abun nan abokai da wanda za a samu wannan irin wannan abokan abun nan mutanen kirki. Kuma akwai wanda ake samu su za su dubi bakin shugaba ne, duk inda ya karkata a ce dama ta nan Allah madaukakin sarki yake a tofar da miyau. Mana duk abin da ya gai sai su karfafe shi, su ayyada shi, su nuna mai abin da ya yi ai daidai ne, inda ba daidai ba ne ai Allah ba zai bashi ba mulkin ba ma. Shi yasa ana samun kenan mutane guda biyu, abokai guda biyu. Kenan dukkan ko yanzu a rayuwanka na yanzu, dukkan abokinka da yake ga maka gaskiya ka riƙe shi, wannan shine wanda yake son ka da alkhairi. Amma duk abokinka wanda kake riƙe da shi, in ka saba wa Allah, in kana cin mutuncin wani, in kana ma wani zalunci, bai ce maka a'a, to ka rabu da wannan abokin, ba aboki ba ne na alkhairi. Wanda yake ga maka gaskiyan ko da ba daɗi, riƙe shi, wannan shine wanda yake son ka da alkhairi. Shi yasa malamai suke cewa kenan idan gai maganganu wajen sarakuna ko kuma shugaba yana rabuwa kamar kashi huɗu haka ne, maganganu kala huɗu ne, kamar yadda muka faɗa, shugabanni kala biyu ne. Akwai shugaba na farko adali ne, wanda yake adali idan ka ga mai gaskiya zai damu? Bai damuwa. Idan ka ga mai kace yayi adalci zai damu? Bai damuwa. Kenan wannan kaga mafi sauƙi ne ma mutum ya ringa gaya musu gaskiya, kuma ba dan ji da kai ba, a'a, dan so musu alkhairin duniya da lahira. Wannan shine abin da ake buƙata. Kuma abin da yake mafi abin nan hadari shine shugaba adali ka zo ka ga mai maganan da ba shi ba ne, ka nuna mai yayi zalunci, ka nuna mai yayi kaza, ka nuna mai yayi kaza, wanda ake samun wurare da dama. Yanzu misali inda za a ɗauki wani mai mulki a wani guri, inda za a kawo wani, waɗanda aka bar su kasa din su, in sabon ya zo su za su nuna mai ga yanda zai yi ya tara kuɗi, ga yanda zai yi ko da ya zai retreat cewa ya tara wa kansa abun duniya. Kaga waɗannan ba mutanen kirki ba ne. Kenan kaga ka gaya wa adali kaliman ka cewa na zalunci, ko ka nuna mai karya, ko ka daura shi akan abun da ba daidai ba, wannan shi ma abu ne wanda yake malamai suka ce mafi wuni ba daidai ba ne. Abun da yake shine fiyayye, mutumin da yake azzalimi ne, ka same shi ka ga mai gaskiyan magana ga yanda take, wannan shine mafificin jihadi. Dan saboda me yasa? Wani a nan zaka iya rasa ranka.
Wani anan zai iya kama ka ya daure ka, wani anan zai iya hana ka a wazi, wani anan zai iya maka illa. Amma duk da wannan illan baka hanga ba, a'a, kai ana sabawa Allah, baka yadda sabawa Allah ba. Kuma wannan da yake sabawa Allah a ƙarshe hasara ne a kansa. Ka nuna mai cewa ga hanyar daidai, kar yayi wa Allah, ma'ana kar yayi hasara duniya da lahira, kuma kada ya sabawa Allah madaukakin sarki. Wannan shine abin da ake bukata. Kamar yadda muka bayani da baya, abin da muka yi muka faɗa da baya, duk lokacin da zaka gaya wa mutum gaskiya, ko kuma zaka umarce shi da alkhairi, ko zaka hana shi da mummuna, kai bukatanka kai fada da shi ba shi bane bukatanka. Menene bukatanka? Ya amshi abin da ka zo da shirin, ya amfana, ya huta cikin halin da yake ciki, kai shine abin da kake bukata. Kenan ba wajibi ba ne kai ne za ka je ka ga mai, a'a, ko da wani in ka ga mai zai iya zuwa ya ga mai, shi kenan kai ka biya kenan. Ka ga mai ga yadda yake, ga dalilan shari'a, a je a fada mai ya karbi abin, shi kenan kai dama mi canji kake bukata, daga sabo zuwa ga mi ta'a, daga fushin Allah zuwa ga mi yardan Allah madaukakin sarki. Wannan shine abin da za mu fahimci a karkashin wannan hadisin. Kuma bayan haka, kalima na hudu shine wanda yake dama azzalimi ne, ka zo ka nuna mai cewa yayi zalunci, ko kuma ka ga mai kaliman banza. Wannan shi ma mafi hadari ne. Shi yasa malamai suka ce yana da kyau duk lokacin da kake zama da mutane ka dubi waye zai ga maka gaskiya, waye baya ga maka gaskiya. Yanzu inda zaka duba, ko kai haka ba mai mulki ba da kake zamne, duk mutumin da yake ga maka gaskiya kai tsaye, zaka ga baka son sa. Wannan tabi'a ce ta kowa da kowa. Ba amma idan ka duba cewa wannan abun da ya gaya maka gaskiya ne, ba daga gare shi ba ne, ba kowa ba ne zai bawa zuciyarsa hakuri sai ya bi wannan mutumin da ya gaya mai gaskiya. Shi yasa kowane lokaci idan a rayuwa ba wanda yake hana ka abu kaza, ba wanda yake umartan ka, ba wanda yake gaya maka gaskiya, kowa yana tsoron ka, to wannan ka shiga matsala, ka shiga damuwa kenan. Ko da kai baka gane hakan ba, kana cikin hadari. Dan saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna cikin wannan hadisin gaya wa shugabanni magana ta gaskiya cikin adalci, abin nan cikin hikima, kuma kana bukatan su da alkhairi, kuma kana nufatan su da alkhairi dan saboda su karba. Wannan shine nufinka. Cikin wannan hadisin malamai suka ce abin da za a fahimta, alal akalla za mu iya fahimta ababe guda uku. Abu na farko, ashe al'amru bil ma'arufi, umarni da kyakkyawa, hani da mummuna na daga cikin ashe jihadi ne. Kenan a cikin wannan muke fahimta ashe ka dauka takobi kai yaki da shi ba shi kadai ba da jihadi. Ina fata muna ganewa. Ka hana kanka da son ranka ma, malamai suka ce jihadi ne. Misali, a ja maka hadisi ga dalilai, amma ga son ranka yanda ya nufa, sai ka ba wa zuciyanka hakuri da ranka, ka bi shari'a, ka bar abin da kai baka so. Suka ce wannan shi ma jihadi ne. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya nuna wa amma man khafa maqama rabbih wa naha nafsa anil hawa fa innal jannata hiya al ma'wa. Kaga dukkan mutumin da ya ji tsoron haduwa da Allah ko sayuwa a gaban Allah madaukakin sarki, duk da haka kuma wa naha nafsa, ya hana ransa, anil hawa, da son zuciyarsa. Ranka ga abin da kake so, ga abin da kake so, amma aka ce shari'a ta hana, dalilai suka hana. Don saboda waɗannan dalilan, ka gamsu da dalilan, ka kalli girman Allah, ka karmi abin nan ni'iman Allah a kanka da kuma umarnin Allah, don saboda girmamawa Allah ka bar abin ka bi Allah. Suka ce duk mutumin da Allah ya ce yayi haka, to Allah ya ce fa innal jannata hiyal ma'wa, aljanna ita ce makomansa, ba da wani makoma. Duk abin da kake, mene bukatanka dama? Sallah da kake, me bukatanka? Aljanna. Zakka da kake, me bukatanka? Aljanna. Sallan da kake, me bukatanka? Aljanna. Azumi da kake, me bukatanka? Aljanna. Ga inda Allah madaukakin sarki yace ka rabu da son abin nan ranka, ma'ana ka bi shari'a, shikenan ka samu aljanna cikin sauki. Amma ba kowa bane zai iya barin son ransa. Wani ga dalili zai ce ya za yi yau za a zo a karanta tun dama ga akan abin da muke yi. Wani ga a ce mai dalili, ya za yi wane ne zai ga muna dalili? Shi yasa waɗansu masu hikima suka ce akwai wani abu da ake rainawa, akwai abu guda biyu da ba a rainawa kuma. Ina fatan muna ganewa. Kudi ba a raina shi. Ina fatan muna ganewa. Mulki ba a raina shi. Ilimi shine abin da ake rainawa. Me yasa? Yanzu misali, Mutumin da ya girme ka, kai shekaran ka 25, wanda yake shekara 75, shekaransa nawa? Tsakaninku shekara nawa? 50. Wannan mutumin inda za ka dan dunkula wani dan canji haka mai karɓi, mai abin nan, mai kai abin nan haka nauyi, ka ce mai ya riƙe wannan zakka ne, zai amsa ko ba zai amsa ba? Zai amsa. Yaro na, Allah ya maka albarka. Ko kuma ka samu ba mazakka ba, cire cikin kudinka wani abu ka ce wannan kyauta ne, girmama ka ne a matsayinka na baba na, riƙe, ko kakana. Zai ji daɗi sai ya amsa ya sa mi ya yi Aliyu. Bai cewa wannan yaro ne, yaushe ka samu kuɗi, bai cewa, bai cewa. Inda misali za ka zama mai mulki, shekaranka bai wuce 20 ba, mai shekara 75 zai zo ya ce maka ranka abu, ranka ya daɗe, abu kaza muke so ka muna, ko kuma ranka ya daɗe, muna bukatan abu kaza ka ba mu, za ka ɗauka ka bashi, bai cewa yaushe aka haife ka, yaushe ka samu mulki, bai cewa. Amma inda za a cewa, inda za ka zo ka ce ni a matsayina na malami, Allah madaukakin sarki ya ce ya hana kaza ka bari, zai ce to yaushe aka auri uwarka ma, mahaifiyarka ma? Haka za a ce maka. Lokacin da aka haifi abin da ake ka auri mahaifiyarka, mu muka je muka kawo ta, yaushe ma aka haife ka da za ka gaya muna wani abu? Nawa ne? Abu uku ne wanda suke tafiya da juna, duk masu daraja ne: ilimi, kuɗi, sarauta. Shi ilimi shine wanda za a ce maka yaushe kai kaza, amma kuɗi ba wanda zai ce maka. Kuma haka mulki ba wanda zai ce maka dan me kaza, ba wanda zai, abin da za a nuna maka asalinka, in ka zo da ilimi ne za a nuna maka asalinka. Shi yasa yo kaga wannan son rai ne. Inda gaskiya ne, yadda ka raina mai ilimin dan saboda shekarunsa, shi wannan ma in ya kawo kuɗi ka ce yaushe aka haife ka, tun kafin a haife ka muna kashe kuɗi, riƙe abinka. Haka ya kamata ka ce. To mafi yawa Allah madaukakin sarki ya datar da mu, ba kowa ba ne ya ga gaskiya ya karɓi gaskiya ya yi aiki da gaskiya, sai wanda Allah ya mai gaman katar. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya muna gaman katar na karɓan gaskiya kuma nisantan duk abin da ba gaskiya ba ne. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'a. Ya Allah, ka nuna muna gaskiya gaskiya ne kuma ka ba mu daman bin gaskiya. Kuma haka ka nuna muna karya karya ne, ka nuna muna daman gujewa karya, in ji Allah abuna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Na daga cikin addu'an wa ma'aiki alaihi salatu wassalam. Shi yasa nan malam yake al'amru bil ma'rufi wan nahyi anil munkari na daga cikin jihadi ne. Kuma haka na daga cikin jihadi umartan shugabanni. Me yasa kaliman yana ta yawaita akan shugabanni? Dan saboda shugaba da in ya gyaru, tamkar al'umma ne suka gyaru. Kuma ɗaya daga cikin sahabbai yake cewa Allah madaukakin sarki yana kautar da abun da baya so a shugabanni ba tare da, yanzu misali inda za ka zo ka karanta Alkur'ani, dalilai, hadisai, za ka ga ba za a hannu da wannan abun ba. Amma inda yau shugaba ya fito ya ce an daina, ya fasa, duk wanda ya ga kaza, za a daina ko ba za a daina ba? Shi yasa na daga cikin hikiman Allah madaukakin sarki yana kautar da wasu banna, abunda Qur'ani baya kautarwa, amma wani mai mulki ya zo ya kautar da shi. A gai Qur'ani ba a daina, a gai hadisai ba a daina, a gai maganganun ma'aikata abin da magabata ba a dainawa. Amma inda yau wani zai fito ya ce a matsayin sa na shugaba ya ce a daina kaza, kuma dole za a daina. Duk wanda bai daina ba zai ji a jikinsa, don saboda haka ma zai daina. Amma in Allah in baka daina ba, za ka ji jikinka, sai ranar tashin kiyama ne wani ji yake ma yaushe ne ma za a yi tashin kiyama, balle ma ya ce zai yi abinsa. Shi yasa nan na daga cikin abin da za mu fahimta a cikin wannan hadisin cewa yi wa shugabanni nasiha, kuma yi musu abin nan, so musu alkhairin duniya da lahira, kuma ka yi musu usulubi wanda za su fahimta, wanda ko da kai ba za ka iya ba, ka isar da wani ya isar da wannan saƙon, ba matsala ba ne, in ji malamai. Bayan haka a cikin wannan hadisin suka ce za mu fahimta ashe jihadi kala-kala ne. Yakan abin da ranka baya so jihadi ne. Ka ɗauka takobi ka ɗaukaka kaliman Allah jihadi ne. Karantar da ilimi jihadi ne. Ai ka tabbatu akan shari'a jihadi ne. Barin sabon Allah madaukakin sarki shi ma me, shi ma jihadi ne. Wannan shine a takaicen takaitawa abin da za mu fahimci a cikin wannan hadisin. Bayan haka sai hadisi na gaba, hadisi na 12 a cikin babin kenan, hadisi na 195. An Abi Abdullahi Tariq bin Shihab al-Bajali al-Ahmasi radiyallahu anhu anna rajulan sa'ala an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallam wa qad wada'a rijlahu fil gharzi ayyu jihadin afdal? Qala kalimatu haqqin inda sultanin ja'ir. Rawahu an-Nasa'i Bi isnadin sahih, hadisin Imam Nasa'i ya ruwaito shi a cikin littafinsa, hadisi ne wanda isnadinsa ba laifi kamar yadda muka faɗa da na farko. Abin nan riwayoyi wanda suke du'afa idan suka hadu za su zama a matsayin hasan ne. Wannan hadisin an samu daga Abdullahi, baban Abdullahi. Waye baban Abdullahi? Shine Tariq bin Shihab al-Bajali al-Ahmasi radiyallahu anhu, anna rajulan sa'ala an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam, lalle wani mutum ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan mutumin wane mutum ne? Ba ambaci sunansa ba. Me yasa ba ambatan sunansa ba? A nan mu ba sunan shine muke da buƙata ba, a'a, saƙon da yake cikin hadisi mu shine bukatan mu. Dan saboda sahabi in ka san shi baka san shi ba, dukkan su yardaddu ne, kace radiyallahu anhu, shikenan buƙatar ta biya. Anna rajulan sa'ala annabiyya sallallahu alaihi wasallam, lalle wani mutum ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa kad wada'a, lalle wannan mutumin ya aza, shine wada'a, rijlahu, kafansa, fil garzi, a cikin akan abun hawansa, likafa ko me ake cewa wannan abun nan da ake hawa rakumi, wanda in ka hau sai ka sa kafafuwanka sai ka zamna shi. Sirdi ai gaba ɗaya wanda ake daura shine sirdi, likafa ake cewa ko? Almuhim ku gane da shi ne dan bukatan mu. Wannan mutumin ya daura kafansa abun zai hau rakuminsa akan abu, ya daura kafan kenan zai hau, mana a nan hawansa yake da wahala wajen mi ɗaukaka kaliman Allah zai tafi. Yana hawa, yana aje kafansa, sai ya sauke kafansa, yana saukewa sai ya ce me, ya Rasulallah, ya ma'aiki alaika salam, ayyul jihadi afdal, a cikin jihadi wane ne ya fi falala, wane ne maɗaukaki, wane ne ya fi soyuwa a wajen Allah? Shine ma'anarsa. Sai kaga a nan sahabbai duk lokacin da idan aka tashi sai su tambayi wani aiki ne ya fi falala don saboda ya kusantar da su zuwa ga Allah. Yanzu ko mutum ne ma kana mai abun da yake so, za ka ga yana son ka sama da mi sauran mutane. To shi yasa Allah madaukakin sarki ma haka, abun da shi yake so in za ka aikata Allah zai so ka sama fiye da kowa. Shi yasa su in suka tashi ba sa dubawa wani aiki ne da yake kake samun lada, wani aiki ne abin nan ladansa. A'a, in suka tashi za su ce wani aiki ne ya fi lada, ya fi soyuwa zuwa ga Allah, don saboda su samu soyayyen Allah, yardan Allah shine abin da sahabbai suke tafiya. Amma inda yanzu mu ne mutum ya tashi ya ce wane ne ya fi sauƙi a ciki, haka muke tambaya. Ba ma tambaya wane ne ya fi lada, a'a, wane ne ya fi sauƙi shine tambayar mu. Kuma su alhali ba sa tambaya wannan, a'a, ba wanne ne ya fi sauƙi suke tambaya ba, a'a, wanne ne ya fi lada ko da wahala mu aikata don saboda mu samu yardan Allah. In ka samu yardan Allah, komai akan abun nan al'amari ka zai kasance mai sauƙi ne. Za ka ga abun da mutane yake ba su wahala, kai Allah ya saukake maka abunka mai sauƙi ne. Shi yasa manzo Allah yake addu'a kowane lokaci, yana roƙon Allah, Allah madaukakin sarki ya saukaka mai ya bautawa Allah. Duk da shi garanti ne, ba zai yi ridda ba, aikin sa karbabbe ne sallallahu alaihi wasallam, tabbatacce dan aljanna ne, shugaban annabawa ne, ba a budewa kowa aljanna ba sai shi. Amma duk da haka yana cewa Allahumma a'inni ala zikrika wa shukurika wa husni ibadatik. Me mana haka? Allahumma ya Allah, a inni ka taimake ni, ka tabbatar da ni, ka so a cikin zuciyana, ala zikirika wajen ambatanka. Ambata mana ibada, sallah, mana karatun alkur'ani, kama sunansa, girmama shi, wannan duka sunansa zikiri ne. A inni ka taimake ni, ni wa ni ma'aiki alaihi abuna alaihi salatu wassalam, shi yake roƙon haka. Kai kana roƙon haka, ni ina roƙon haka, shi tabbas ne fa, amma mu ban mu da garanti. Amma duk da haka mutum ba ruwan shi, ya mamanta da yaushe bai yi addu'a ba. Wannan addu'an hada daga cikin sahabbai ana sallame manzo Allah ya riƙe shi, yana riƙe shi yake cewa ni ina son ka saboda Allah, dan saboda son da nike maka zan karantar da kai wani kalima, riƙe wannan kalima Allah zai taimake ka akan sa, a taimake ka akan sa. Wani kalima ne? Sadaka Rasulullah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi gaskiya. Yake wa sahabin in ka sallamce cikin azkar din da kake yi, ka ringa cewa Allahumma a'inni ala zikrika wa shukurika wa husni ibadatik. Ala zikrika kan ambatonka, ala zikrika wa husni ibadatik, kuma wajen ma'ana godewa, a shukur shine ma'ana godiya. Ya Allah ka sani ina gode maka a cikin kowane hali. Don saboda Godiya idan Allah bai sa maka a cikin zuciyanka ba, duk abin da ba ka samu baka godewa, na gaba da kai zaka duba. Amma ko da baka da cewa alhamdulillah, ka godewa Allah. Akwai waɗanda suka fi ka kuɗi da hali da komai da lafiya, amma Allah bai ba su musulunci ba. Kai Allah ya baka musulunci, ka zo ka shiga cikin sallah, ka kabarta, ka samu wani nutsuwa, irin nutsuwan nan da kai kake samu, inda wasu masu hali za su samu wanda ba su musulmai ba, inda za su samu, za su iya sayan shi ko nawa ne. Amma a arha, babu CDD, babu sadada, kawai haka Allah ya baka, amma baka wa Allah godiya. Kuma inda yau za ka je asibiti ka gani, sai ka gode wa Allah. Ba maganan baka da ba, wani inda abin da ya mallaka gaba ɗaya zai iya ba da, ya san saboda ya samu ya zama kamar kai ne. Shi yasa malamai suke cewa, waɗanda masu hikima suke cewa, lafiya hula ne akan mai shi, mai shi baya ganewa, wanda bai da lafiya shi yake hanga wannan hulan. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, ya Allah, ka taimake ni akan gode maka, kuma akan wa husni ibadatika, wajen kyautata ibada don saboda kai. Ba kai ibada ba shikenan, wani zai zo yayi sallan sai yayi kazansa shikenan ya gama, baya sayawa ya kyautata ibada yadda ake buƙata, kamar yadda hankali akan ibada shi ake buƙata. Ba wai ka zo kai abun ba shikenan ka rabu da abun ka sauke. Wani ya sallah ya ce alhamdulillah mun sauke farilla. To da ka sauke farilla ka tabbata an karɓa? To shi yasa a nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake nuna wa sahabbai akan cewa su nemi Allah madaukakin sarki ya karɓi ayyukansu. Shi yasa a nan ma sahabi yake tambaya, ya ma'aiki alaikas salam, wane jihadi ne cikin jihadi Allah madaukakin sarki ya fi so? Wane ne ya fi daukakuwa zuwa ga shine zuwa ga Allah? Shine ma'ana al-afdal. Kala manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kalimatu haqqin, kaliman gaskiya, kaliman adalci, ka gayyata ka fade ta inda sultanin ja'ir, a wajen sarki azzalimi, wannan shine fiyayyen jihadi, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Me yasa malamai suka ce manzo Allah ya game wannan kaliman? Shi wannan sahabin fahimtarsa cewa ka hau doki ko kuma rakumi ka je kai jihadi, abin nan yaki shi kadai ne jihadi yake gani. Amma sai ma'aiki alaihi salatu wassalam ya karantar da shi, ya nuna mai cewa ba shi ba ne, akwai hanyoyi da dama na jihadi ne. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana duban sahabbai ne. Wani lokaci wani sahabi ya tambayi me ya ce wani aiki ne yafi, manzo Allah ya ce mai sallah akan lokaci. Yana kallon yanayin sahabi, abin nan sahabbai ne, kowane yana ga mai abin da yake daidai da shi ne sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisin shi ma ingantacce ne. Imam abin nan kamar yadda muka faɗa da baya, isnadin sa akwai maganganun malamai da dama, amma suka ce ya tabbata dan saboda riwayoyi da wanda ba wannan ba sun nuna abin nan saƙon da yake cikin wannan hadisin. Sai algarz, kalma algarz mala ya ce bilgaini, da gainun ne wanda yake mu'jama. Idan aka ce mu'jama shine wanda yake da dugo. Ainun sai a ce muhmala, gainun sai a ce mi, sai a ce kamar yadda aka faɗa a ce mu'jama. Muhmala wanda ba komai kina ainun. Mu'jama shine wanda yake da nukta, abin nan nukta, abin nan dugo, wanda ake cewa mi ghainun. Maftuha ghainun wanda yake kuma fataha ne a samansa, ga kamar yadda yake rubuce a nan algarz. Maftuha wanda yake fataha ne a kansa shine maftuha. Summa ra'in, sannan bayan ga abin nan ghainun din sai ra'un ya zo sakina wanda yake da dauri a kansa shine sakina. Sannan yake summa zai, a ƙarshe zayyun sai ya zo. Wannan ma'anarsa abin da yake shi da shi shine malam yake wa huwa shine rikabul kuri aljamali, wannan asirdin nan da ake yi na rakumi wanda ake daura a kansa, wanda akwai inda za ka sa kafan ka ka aje ko ka haudun nan, shi ake nufi da shi. Idza kana min jildin, in ya kasance na fata ne, au khashabin, ko kuma in ya kasance na katako ne, duka sunan su ɗaya ne in ji malam. Wakila, a wani kaulin waɗansu malamai suka ce la yahtasu, baya takaituwa bi jildin, da wanda yake na fata ne, wa khashabin, da kuma wanda yake na katako ne. A'a, ko da mi aka yi, in dai wannan aikin ne yake yi na hawa, ya ce hukuncinsa duk ɗaya ne. Wannan shine suna in ji malam game da wannan hadisin. Kenan wannan magana ce na Imamun Nawawi, fassara hadisin ne don saboda mu kara ganewa. Sai hadisi na gaba, hadisi na 196, hadisi na goma sha nawa a cikin babin? 13. An ibn Mas'udin radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Inna awwala ma dakhala an-naqsu ala bani Isra'il annahu kana ar-rajulu yalqa ar-rajula fayaqulu: ya hadha, ittaqillaha wa da' ma tasna'u, fa innahu la yahillu laka. Thumma yalqahu min al-gad wa huwa ala halihi, fala yamna'uhu dhalika an yakuna aqilahu wa sharibahu wa ka'idahu. Falamma fa'alu dhalika ضرب الله قلوب بعضهم ببعض. ثم قال: لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى بن مريم، ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون، كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه، لبئس ما كانوا يفعلون، إلى قوله تعالى: فاسقون، سورة المائدة. ثم قال: كلا والله لتأمرن بالمعروف ولتنهون عن المنكر ولتأخذن على يد الظالم ولتأطرنه على الحق أطرا ولتكسرنه على الحق كسرا، أو ليضربن الله بقلوب بعضكم على بعض ثم ليلعننكم كما لعنهم. رواه أبو داود والترمذي وقال حديث حسن. هذا لفظ أبي داود، ولفظ الترمذي: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لما وقعت بنو إسرائيل في المعاصي نهتهم علماؤهم فلم ينتهوا، فجالسوهم في مجالسهم وواكلوهم وشاربوهم، فضرب الله قلوب بعضهم ببعض ولعنهم على لسان داود وعيسى بن مريم، ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. فجلس رسول الله صلى الله عليه وسلم وكان متكئا، فقال: لا والذي نفسي بيده حتى تأطروهم على الحق أطرا. Hadisi ne wanda malamai sun yi magana a kansa, za mu ga a ƙarshe me suka ce, me hukuncinsa. An Ibn Mas'udin, an samo hadisi daga Ibn Mas'ud radiyallahu anhu, Allah madaukakin sarki ya kara masa yadda. A nan Ibn Mas'ud shine Abdullahi Ibn Mas'ud, ɗaya ne daga cikin sahabbai manya-manya wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yarda da su. Na daga cikin yardan da yayi, ababe guda biyu za mu ambata mu wuce. Na farko, wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ka karanta mini Alqur'ani. Mana ya karanta mai ya ji ya saurara. Dan saboda malamai suka ce wani lokaci sauraron karatu ko Qur'ani wajinka yana kara maka imani, kuma mu'jizan tana kara bayyana. Wani lokaci in kai kana karanta haka kuma kana saurara, zaka ji abun mu'jiza ce daga cikin mu'jizozin Allah madaukakin sarki. Shikenan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ikra alayya alquran, karanta mini alqur'ani. Sai Ibn Mas'ud ya yi mamaki, abun ya yi mana ya wuce kwakwalwansa. Ya ce, akra'u alayka alquran wa alayka unzil, zan karanta maka alqur'ani alhali kai aka hausa kuma? Ya ce, karanta mini. Eh, dan duk da haka nace ka karanta mini. Sai ya kama Suratul Nisa yana karantawa, sai da ya zo fa kaifa idza ji'nahum, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, hasbuk, ya ishe ka haka. Sai yana kallon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ga hawaye sana zuba a idonsa. Shi yasa a cikin wani riwaya ya ce dukkan mutumin da yake so ya ji Alkur'ani, ya ji kamar yanzu aka sauko ta da dimidiminsa, madaransa, ya ce saurare shi wajen waɗannan mutane. Akwai Ibn Mas'ud, akwai Ka'ab bin Ubay, akwai sauran sahabbai da aka ambato wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya jawabi akan sa. Wannan falalansa da matsayinsa ne. Kuma na daga cikin matsayinsa inda za mu lura cewa addinin Musulunci baya duba gangan jikin mutum. Kai fari addini baya dubawa, baki baya dubawa, gajere bai duba, mummuna bai dubawa. Zuciya ita ake dubawa. Mutum ne wanda yake siriri, bai da jiki, yana hawa ice, icen iska yana abun nan da shi. Sai da suka kalli kaurinsa, sahabbai suka yi dariya. Suna dariya, sai manzo Allah ya kalle su ya ce, yanzu shin kuna dariya don saboda mai kaurinsa, don saboda siriri ne? Suka ce, ƙwarai ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba gaba ba wanda ya kai shi. Manzo Allah ya ce, na ransa da Allah, a ranar tashin kiyama akan sikeli ya fi dusin Uhud girma abun nan nauyi. Suka ce wannan na daga cikin falalansa da dama wanda inda za mu ambata shi kada ya darasu suka ne ake ɗauka. Allah madaukakin sarki ya kara masa yadda. Kala yake cewa, kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, me ya ce? Inna awwala ma dakhala nakasu ala bani Isra'il, bani Isra'il. Inna awwala, lalle farkon fari, ma dakhala nakasu, tawayan da ya shiga, ala bani Isra'ila, akan bani Isra'il, Shine ababe kamar haka. Ma'ana tawayan farko, nakasin farko, aibin farko da ya fara shiga a cikin kabilan Bani Isra'ila ko kuma mutanen Bani Isra'ila shine wannan abun, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Menene wannan abun? Annahu kana rajul, lalle mutum zai kasance yalkar rajula, zai hadu da dan uwansa. Idan ya ga dan uwansa yana akan sabo, yana sabawa Allah madaukakin sarki, baya aikata alkhairi, sai wannan mutumi fa yakuli ya ce, ya haza, ya kai wannan, ittaqillaha, ka ji tsoron Allah, wada ma tasna'u, bari abin da kake aikatawa. Dan saboda me yasa? Wannan sabo ne cikin abin da ake sabawa Allah madaukakin sarki. Baya halatta ga mutum ya sabawa Allah. Abin da ake buƙata ga mutum ya miƙa wa Allah wuya, ba kana kawai ka yi taslim tam ka bi Allah. Duk lokacin da ka fada sabo, idan baka sani ba aka ce sabo ne, kai gaggawa ka tuba zuwa ga Allah. Allah yana so irin wannan mutane. Kuma laifin da kai sai Allah ya juya shi ya maida shi mi lada. Wannan shine abin da za mu gane. Amma mutum ya ci gaba da abun cewa nan gaba zan tuba, baka da garantin ko da minti guda ne nan gaba. Yanzu duk wanda muke zamne wannan, ba wanda yake da garantin zai yi sallar isha'i ya koma gidansa, babu. Kowa me yake hannun Allah madaukakin sarki yake. Amma za ka iya yin cewa shekara mai zuwa zan yi kaza, sati mai zuwa zan yi kaza, wata mai zuwa zan yi kaza. Yanda Hausa suke cewa kana naka Allah yana nashi. Farko abin da ya shiga kenan, wada ma tasna'u, ka bar abin da kake yi. Fa innahu la yahillu laka, aikata hakan baya halatta a gare ka. Bayan ya gai haka suka rabu, in suka rabu da wannan mutumin, summa yalqahu min algad, idan suka hadu da shi gobe, shine ma'ana yalqahu, ya hadu da shi min algadi gobe, wa huwa ala halihi, wannan mutumin da ya umarta cewa ya bar abin da yake aikatawa ɗina har yanzu akan halinsa, bai bar sabon da yake wa Allah madaukakin sarki ba. Amma in ya gansa hakan ma, fala yamna'uhu zalika, wannan baya hana shi an yakuna akilahu, ya kasance mai cin abin nan za su ci abinci tare da shi. Mana za su zamna su ci abinci, abin da wannan mutumin yake yin baya kyama. Wa sharibahu, kuma ya kasance abin nan mutum ne wanda abokin abin shansa, yana da abokin abincinsa, abokin abin shansa, suna zamne suna taɗi, ba abin da ya sha mai kai. Wa ka'idahu, kuma abin abokin zamansa. A nan na farko kenan, ababe guda uku aka ambata don saboda mu kalli kaliman farko zuwa farko, abin nan ƙarshe. Kalima na farko, duk lokacin da ka umarci mutum, mana ka hana shi abin da yake ba daidai ba, mutum ne wanda yake mai cin riba ne a kasuwa, ba aikin da yake kawai gashi na ga shagon ka ga shagonsa, ba abin da yake ba yake yi kawai bayar da riba ko kuma rage abin nan, toye abin nan mudu, wannan aikin sa ne. Kullum kana umartarsa baya ji. To me ya kamata kai? Ya halatta ka ringa zama da shi ka ringa hira? Anan baya halatta, shine abin da hadisi yake nunawa. Ya halatta ka ɗauke shi kowa kowane lokaci ka ringa hudda abinci, shi ma ya hudda, ku zamna ku ji? Baya halatta, shine abin da ake nunawa. Me yasa hakan? A'a, a nuna mai abin da ya yi din cewa ba shi ake kinsa ba, laifin ne ake ke. Inda yau za ka bar laifin, jama'a za su tafi tare da kai. Shine ake so a nuna anan kenan. Anan shine mala yake cewa abuna manzo Allah yake cewa fala yamna'uhu, baya hana shi zalika akan wannan halin da ya gan shi na jiyan da ya hana shi, an yakuna akilahu, ya kasance abokinsa ne na cin abinci tare, wa sharibahu, abokinsa ne na abun shan tare, wa ka'idahu, kuma abokinsa ne a dandalin jamansa. Falamma fa'alu zalika, yayin da suka aikata hakan, daraba Allahu quluba ba'dihim bi ba'din, Allah ya buki zukatan junansu da juna, ma'ana Allah ya sa gaba da kiyayya a cikin zukatansu. Zaka ga dan uwanka ne ba abin da ya maka, kai ma baka son shi, shi ma baya son ka. Sai ka ringa tunani, wai minamawa ne, mi ya muni ba na son sa? Wannan sabon da yake din ka hana shi, kuma kai ka zo kana tare da shi ne, shine abin da yasa Allah ya raba zuciyanku. Duk lokacin da kuka hadu akan alkhairi, ma'ana umarta da kyakkyawa, hani da mummuna akan shari'a, za ka ga kuna son junanku, kana tausayin sa zama da dan uwanka na jini, shi ma yana tausayin ka. Dan saboda hadin zuciyar daga wajen Allah madaukakin sarki ne. Shi yasa kuma duk lokacin da kuka sabbata akan abin da sabon Allah, dukkan wanda suke abin da ta'addanci fa yanzu gangan jikin da yake a hade, amma zuciyan ba a tare. Shi yasa ba a gama lafiya. A ƙarshe wane ya kashe wane, wane ya kashe wane, dama ba a hadu ba akan Allah madaukakin sarki.
Wanda suka hadu akan Allah ne, Allah ya tabbatar da zuciyarsu akan gaskiya. Don saboda haka baka so ka cutar da dan uwanka, amma wanda ba akan wannan suka hadu ba, watan wata rana dole wani ya zalunci wani, watan wata rana dole sai yayi wa wani, wani yayi wa wani illa. Shi yasa nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lokacin da suka aikata hakan, ba su kyamaci ba wanda yake sabawa Allah, suna zama da shi, suka mai da abokinsu ne na cin abinci da abun sha, abokin hiransu. Daraba Allahu, Allah hada zuciya, abin nan ya buga zukatan junansu da juna, zukatan wannan ya sa gaba da wannan, wannan ya sa gaba, dan saboda mi? A hannun Allah madaukakin sarki yake. Bayan haka sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya karanta wannan aya. Summa kala, sai manzo Allah ya ce lu'ina allazina kafaru, Allah madaukakin sarki ya la'anci waɗanda suka kafirta min bani Isra'il, cikin bani Isra'il. A ina ya la'ance su? Ala lisani Dawud, akan harshen annabi Dawud, cikin mi? Wani littafi? Cikin Zabura, cikin littafin Allah madaukakin sarki ya la'ance su. Idan aka ce la'anta fa, mana Allah ya kore su daga rahamansa, fushin Allah ya tabbata a kansu, shine ma'anar sinuwa. Don shi yasa ma duk lokacin da ka cewa mutum Allah ya sine maka albarka, mana Allah ya ɗau rahama a kanka, mana Allah ya tabbatar da kai a wutansa, shine abin da ka cewa mutum. Shi yasa ba a sinewa mutum. Duk yanda mutum ya maka laifi, dan uwanka ne musulmi, wannan abun da ya maka din, kaliman shahada ta hada ku, ka dubi wannan kaliman ya rusa komai. Ina fata muna ganewa. Shi yasa a nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana nuna ya jawo wannan ayan ne dan saboda me yasa? Dan saboda ya nuna munin abin da su waɗannan duk suka yi. Kuma mu ma ana karanta muna wannan ayan, idan muka ɗauki halin su, mu ma abin da zai same mu kenan. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah madaukakin sarki ya ce ala lisani Dawud, akan harshen annabi Dawud, shine a cikin Zabura. Wa Isa ibn Maryam, Allah ya la'ance su akan harshen abin nan Isa dan gidan Nana Maryamu, kenan a cikin Injila. Me yasa Allah ya la'ance su? Kamar an tambayi Allah madaukakin sarki, Allah ya ce zalika, abinda yasa sanadiyan faruwan haka a gare su, bima asau, game da saba wanda suke wa Allah madaukakin sarki. Ga dokoki suke ba sa yi, ga hukunce-hukunce suke ba su shirya ba, wa kanu ya atadun, game da mana zalincin da suke yi, wuce abinan dokokin Allah da suke, shi yasa Allah madaukakin sarki ya lahance su. Sai siffan su na gaba Allah madaukakin sarki ya kira kanu la yatanahawna an munkarin, ba sa umarta da abinan, ba sa hani da mummuna. Duk lokacin da dan ƴan uwansu suke mummuna, ba sa hana mummuna, ba sa hana sabon Allah, fa'aluhu, su da kansu duma suna kamawa, suna taimakawa. Labisa ma kanu yaf'alun, Allah ya ce tir da abin da suke aikatawa. Bayan haka mala ya ce ila kaulihi fasikun, sai ya kawo bai ida ayansa ba, sai ya nuna kenan har zuwa ƙarshen aya. Ƙarshen sauran shine ma'ana Allah ya ce wa tara kathiran minhum, zaka ga mafi yawa cikin irin waɗannan mutanen yatawallawna alladhina kafaru, suna ma'ana son waɗanda suke ba musulmai ba, suna jibintan al'amarin arna, suna ɗaukaka su sama da ‘yan uwansu musulmai. Allah ya ce labisa ma kaddamat lahum anfusuhum, tir da abin da suka aikata wa kawunansu, in ji Allah. An sakhita Allahu alaihim, Allah ya yi fushi da su game da wannan laifin da suka aikata. Wa fil azabi hum khalidun, cikin azaba za su dawwama a ranar tashin kiyama, in ji Allah. Allah madaukakin sarki ya ji kanmu da gafara. Allah ya ce walau kanu yu'minuna billah, inda sun kasance sun yi imani da Allah, wan nabiyyi, sun yi imani da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa ma unzila ilaihi, inda sun yi imani da abun da aka saukarwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ma takhazuhum awliya, da ba su riki arna abokin abun soyayyan su ko abokan su na abun nan saboda musulmai ba. Walakin na kasiran minhum fasikun, Allah ya ce dai dukkan su mafi yawa da mafasikai ne waɗanda suke waɗannan halin. Kenan kowane lokaci dan uwanka musulmi duk laifin da ya maka, ka tuna cewa yayi imani da Allah. Duk laifin da ya maka, ka tuna cewa yana sallah akan abin nan akan lokaci. Wannan kaliman kadai ta mantar da sauran ababe wanda gaban da kake mai. Wani lokaci kuwa mutum gaban da yake wa dan uwansa musulmai har arna baya yi wa wannan gaban, abin nan wannan gaban. Za ka ga mutum yadda yake gaba da mutum, idan ka bincika hatta wanda suke shirka, wanda suke cewa Allah su Allah uku ne, ba musu wannan gaban. Shi yasa yana da kyau kowane lokaci ka ba wa zuciyanka haƙuri, ka sausata, ka kar ka kasance mai bakin zuciya. Ba a son irin wannan abu mutum.
Ya kasance kana da saukin hali, ya kasance kana da tausayi, yanda kai kake so Allah madaukakin sarki ya ji kanka kuma ya ji me, ya tausaya maka. Bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta wannan ayan, sun makala, sai manzo Allah yake kalla, a'a, sai da ya tashi ya zamna. A wata riwayan yayi rantsuwa ma'aiki alaihi salatu wassalam, wallahi na rantsa da Allah, la ta'murunna bil ma'rufi, ko da wallahi ku yi umarni da kyakkyawa, wala tanhawunna anil munkari, ko da wallahi ku yi hani da mummuna, wala ta'khudunna ala yadi zalimi, ko da wallahi ku kame hannun azzalimi ku hana shi yin zalunci, wala ta'turunnahu ala alhaqqi atran, ko da ku tilasta shi akan mana ya kame akan zalunci, ya tabbatu akan me, akan gaskiya, ko da ku tilasta su akan gaskiya matuƙar tilastawa, wala taksurunnahu ala alhaqqi kasran, ko dai wallahi ku takaita su akan gaskiya matuƙar takaitawa, aw la yadribanna Allah, ko kuma Allah madaukakin sarki ya bugi bi qulubi ba'dikum ala ba'd, ya bugi zukatanku da sauran abin nan zukatan junanku, sai mi, summa la yal'anannakum, Allah madaukakin sarki ya la'ance ku, kama la'anahum, kamar yadda ya la'anci Bani Isra'il. Rawahu Abi Dawud, hadisi ne wanda yake Abi Dawud ya ruwaito, wa kala hadisun hasanun, shi da ya ce hadisi ne wanda yake hasan. Idan aka ce hadisi hasan, shine martaba ta biyu ta ɓangaren inganci. Sai a ce sahihi, sai a ce hasan, sai a ce hasan li gairihi, sai a ce sahih li gairihi, kamar yadda malamai hadisi suke ruwaitowa. Wannan lafazi kenan na Abi Dawud da Tirmizi. Hadha lafaz Abi Dawud wa lafaz Tirmizi. Akwai wani lafazi da wanda ba wannan ba kuma Abi Dawud da Tirmizi suka kawo. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, suka ce ma'aiki alaihi salatu wassalam ya ce, lamma waqa'at Banu Isra'ila fil ma'asi, yayin da Banu Isra'ila suka faɗa wa sabo, yayin da suka shiga cikin sabon Allah madaukakin sarki, me ya faru? Nahathum ulama'uhum, nahathum, sai suka hana, ulama'uhum, malamansu suka hana. Falam yantahu, amma ba su hannu da hanin da malamai suka yi ba. Malaman suka ce ku bar abin da kuke nan, ba daidai ba ne, sabon Allah ne, idan kuka yi haka cewa za ku fada a cikin fushin Allah. Kamar yadda kwanan nan za a yi zanga-zanga, malamai suka sashi suka nuna cewa suka yi jan ido, abin da ake ba daidai ba ne, idan aka yi har yanzu talaka ne za su cutu, wanda za a maidin shi ko a kansa ba zai zo ba. Don saboda yanzu mutum yana zaune a kujeransa, ka tashi ka yi zanga-zanga, ka ƙone biro a nan, ka ƙone zagon wannan, ka ƙone wannan, shi da yake can ɗin nan ba abin da ka rage mai a cikin dukiyansa. Kuma idan har yanzu za a zo a ɗauka cikin kuɗin da naku na jama'an ne, duk bannan da aka yi ɗin nan kuma za a yi gyara. Da Allah an koma baya ko gaba aka yi? An koma baya. Yanzu inda wannan kuɗin ba ku yi abin nan ba, wannan zanga-zangan ba ku lalata ba, da za a iya ɗauka a biya ma'aikatan ku akan kari. Duk lokacin da aka biya ma'aikata, 'yan abin nan, 'yan kasuwa ma albishir ɗinsu ne. Wani lokaci shi yasa ma su sauke canji in aka biya, in aka wuce kuma su daga canji. Ba dukansu ba ne, waɗansu ne. Ina fata muna ganewa. Su wannan yaran da suke zanga-zanga, idan aka biya, iyayensu ne wanda suke aikin suna karuwa da wannan abun. Yanzu idan kuka zo kuka ƙone, gwamnati ya ɗauka kuɗin ya biya waɗannan ma'aikatan da aka ƙone. Idan ba a biya ba ma'aikatan, ku ina za ku samu kuɗin da za ku kashe? Shi yasa kowane lokaci abin da malamai suka hanga, kai ba za ka hanga ba, ko da baka san hikima ba, kai shiru ka zamna, shine abu na mafi kyau a gare ka. Shi yasa Ibnu Taymiyya yake cewa malamai idan fitina da asara in suna tunkaran al'umma, tun cikin rami, cikin rijiyar suke hanga suke gani. Kai kuma baka ganewa, sai ya tashi ya fara shiga sararin samaniya, sa'an nan zaka fara gani. Shi yasa duk lokacin da aka ce malamai suka hada baki, bayan da za a yi manyan-manyan malamai sunna su hadu akan abu, dukkan su bakin su ya zama ɗaya, su ce a bar kaza, ku ku ce ba za a yi ba, to bayan da za a samu zaman lafiya ko kuma a samu nutsuwa ko kuma a samu zaman lafiya. Shi yasa duk lokacin da za a wannan zanga-zanga, dukkan malamai wanda duniya ta san da su, malaman sunna nagartattu, bayin Allah wanda suke kiyamun laili a cikin dare, suke rokawa al'umma alkhairin duniya da lahira, suka ce kar a yi, aka kije. Amma a ƙarshe da aka huto ba su ji daɗi ba. Wani da sai da aka gama abun yake bai gano ba, malamai suna cewa ba daidai ba ne, sai da daga baya ya ce ya gano, ba maki ma baya aka kama shi aka tika mai kashi, sa'an nan ya gano. Kai kuma kafin a kai abun cewa gafa abun da yake samun karin ka bari, ka ki bari, sai da yanzu jikinka ka ji, sa'an nan ka bari. Shi yasa yana da kyau duk lokacin da malamai suka ce abu kaza a bari, a bari shine mafi kyau. In suka ce ayi, ayi shine mafi kyau. Wannan shine abin da ya kamata mu gane. Shi yasa a nan Nahathum ulama'uhum, malaman su suka hana, falam yantahu, ba su hannu ba. Bayan ba su hannu ba, malaman madadin su kaurace wa wannan mutanen, ba su kaurace musu ba. Fajalasuhum, sai suka zo suka zamna da waɗannan mutanen masu aikata mummuna, fi majalisihim, a majalisansu. Yanzu ko majalisa kuna zamne, misali ku 10, ɗaya daga cikin ku yana ba da bashi abin nan da ruwa, yana zuwa a wajen ku cewa kaiwa ne tashi wajen mu, mu duk mutumin da yake sabawa Allah akan gangan da gangan baya zama a wajen mu. Za ka ga yana ƙoƙarin zai iya sawa kansa ruwa ya yi tunani gobe ya bari ya dawo. Amma duk lokacin da kuka zamna, wani sai ya nuna cewa ma ai su ne ma suke jin daɗin yanzu rayuwar na yanzu. Sai ya ji mi shi yanzu ana ma bukatan wajensa, ana mami, ana girmama shi ma. Duk mutum duk abin da yake samu inda akan sabon Allah ne, kar ya burge ka. Duk yanda kuɗin mutum, duk yanda yake da arziki, duk yanda yake jin daɗi, duk yanda yake morewa, in akan sabon Allah ne, kar ka yi alfarin ciki da abin da yake, ko kuma kar ka guranci abin da shi yake da rin, a ƙarshen sa nadama ne. Ka yadda da kaddaran Allah da ya maka akan abin da kake yi kana musulunci, shikenan kai abin nan ya wadatar da kai, ka gode wa Allah. Shi yasa a nan malaman ba su guse musu ba, suna zamne wajen zaman su. Wa wakaluhum, kuma haka su ci abinci tare da su madadin araba gari. Wa sharabuhum, kuma haka suke shan abin sha madadin araba mi araba cewa ga ku wajen ku, mu ga wajen mu, lana a'maluna wa lakum a'malukum, ba su yi hakan ba. Fadaraba Allahu quluba ba'dihim bi ba'd, Allah ya buga zukatansu da junansu. Wa la'anahum, sai Allah madaukakin sarki ya la'ance su gabaki ɗayansu. Ala lisani Dawud, akan harshen annabi Dawud, wa Isa ibn Maryam, akan harshen annabi Isa dan gidan manar Maryamu. Zalika bima asau, dan saboda game da abin da sabon Allah da suke yi, wa kanu ya tadun, kuma haka wuce gona da irin da suke yi. Al'itida shine zalunci, wuce gona da iri ko kuma sallake dokan Allah. Fajalasa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, fajalasa, sai ya tashi ya zamna ma'aiki alaihi salatu wassalam. Wa kana muttaki'an, alhali da yana kishingide lokacin da yake wannan jawabin. Fakala, sai manzo Allah ya ce: la, a'a, wallahi wallazi nafsi biyadi, na ransu da wanda raina yake hannunsa, hatta ta'turuhum alal haqqi atran, wallahi sai kun tilasta su akan gaskiya, sun tabbatu akan gaskiya, waɗanda suke shugabanni kenan. Kauluhu ta'turuhum, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da ta'turuhum ɗina ma'anansa ta'tufum ta'tihum, ma'ana takaituwansu akan gaskiya ko kuma aje su akan gaskiya. Wal taksuru wala wal taksurunnahu, kuma haka takaituwansu, ma'ana ku riƙe su akan mi gaskiya, kar ku bar su fadawa mi sabon Allah, shine ma'ana la tahbisunnahu, ku riƙe su su tabbatu akan gaskiya, shine abin da ake nufi da shi wannan hadisin. Wannan hadisin a taƙaice ba za mu yi sharhi a kansa ba, don saboda hadisi ne wanda bai tabbata daga wa ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba a wannan lafazin. Inji malamai hadisi mafi yawa sun je akan hadisin, suka ce hadisi ne wanda yake munqati. Shi yasa Mustafa al-Adawi da kuma Mahmudul Misri, ko kuma in ce Mahmudul Misri da ya zo a cikin Riyadus Salihin akan wannan hadisin, ya ce wali amanatul ilmiya, dan saboda amanan ilimi wannan hadisin bai tabbata zuwa ga ma'aiki ba. Shi yasa ya ce ba za mu yi dogon sharhi ba, akwai hadisai ingantattu wanda suke da ma'anan wannan din ya wadatar da mu musai a kansa, inji Mahmudul Misri. Da muka faɗa cewa hadisin bai tabbata ba, cewa a wannan sigan, a wannan jerin ne bai tabbata ba, amma sakonnin hadisin ya tabbata a waɗansu hadisai daban. Ina fata muna ganewa. Kenan wannan jerin ne bai tabbata ba, amma saƙon hadisi har yanzu yana na a waɗansu hadisai da a waɗansu mi ayoyi wanda yake a cikin Alkur'ani mai girma. Sai mu shiga hadisi na gaba, hadisi na 197, hadisi na 14 a cikin babin. An Abi Bakar Siddiq radiyallahu anhu qal: ya ayyuhan nasu, innakum taqra'una hadhihi al-aya, ya ayyuhal ladina amanu alaykum anfusakum la yadurrukum man dalla idha ihtadaytum, har zuwa ƙarshen aya. Wa inni sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallam yaqul: inna an-nasa idza ra'aw adh-dhalima falam ya'khudhu ala yadayhi aw shaka an ya'ummahum Allahu bi'iqabin minhu. Rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi wa Nasa'i Bi asanidin sahiha, hadisi ne wanda wannan tabbataccen hadisi ne, shine kuma hadisi na ƙarshe a cikin wannan babi. An samu daga Abubakar Siddiq, Abubakar Siddiq wanda yake Abubakar Siddiq sanannen mutum ne, ba sai tare da an yi jawabi a kansa ba. Shi ne mutum na farko da ya musulunta a cikin wa? Cikin maza. Lokacin da aka zo aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shi annabi ne cikin annabawa, Allah ya tura shi, ya ce inda shi ne ya faɗa, ya ce ya yarda. Ana tafiya wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce jiya da daddare yake ta ga gawa kafirai an tafi da ni Baitul Maqdis, wanda yake Kudus yanzu, wanda ake kashe Falistinawa a kansa. A nan Allah madaukakin sarki yasa aka tafi da shi sama ta ɗaya, ta biyu, har zuwa ta bakwai. Hatta da aka je saman bakwai, akwai wani guri da aka je, Jibril ya ce ni ana aka umarce ni aka ce in saya, kai ka wuce gaba. Lokacin da aka zo cikin dare dai wannan aka yi shi, wanda yanzu a sama, yanzu daga nan in ka ce, malamai suka ce inda za ka je ka ce za ka tafi sama ta farko, ka je ka kai kofan inda ka ce za ka tafi, ko da jirgi ne, sai ka yi tafiyan shekara 500. Shekara 500 so bakwai nawa zai kama? So nawa zai kama? Kuma daga nan, daga Makka, ko in ce daga abin nan Makka, ka tashi ka je Palestine, masakaninsa tafiya nawa ne? To duk da haka lokacin da aka je manzo abin Abubakar Siddiq, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake wa arna, na tafi saman bakwai, gaba da shi Allah ya bani abin nan wajibcin sallah, na zo da shi. Suka ce la